Baba Suda, Sarkin Labari.
A ofishin ‘'yan sanda ne ana tsaka da rubutun sitetimen a kan zargin sata.
Sai ka ni ƙwallon ajiye ni ana mun statement, kawai sai na gudu.
A division ɗin?
Eh.
Shi kuwa wani cire rigarsa aka yi zargin yayi, kamar wani jarumin maza za a dambace. Amma daga ƙarshe sai ya ci ɗamara da rigar tasa sai ka ce wata jummala.
Eh, ya murguɗa wa iyayena baki, ya ci ɗamara.
Da me ya ɗamara, da ɗan kwali ya zo komai?
Rigarsa ya haɗa ya ɗaure.
Ita kuwa mace da wuƙar nan da aka yi zargin ta daɓawa ‘'yar unguwarsu Sabuwar Gandu har lahira, yau ta tsaya a gaban alƙali. Haka ita ma kuma fitacciyar ‘'yar wasan Hausar nan Hafsat Idris. An ci gaba da ta shari'ar ta zargin ta ci kuɗin shutin ta gudu. Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu.
Ina ‘yan mata da samari ‘yan ƙwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma a lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
A tare da ni da kai mu kasance.
Kai mai gida, sai faman mun shari kake, ya kamata fa ka tashi, ba wani sabon daren za a yi maka ba, abincin naka ma har ya zama kankara, ya san dare.
Kai, kai, lantana ki ƙyale ni mana. In dai wannan girkin ne da kika saba yi da man ɗan doya, yau ma ko ba sanar ba.
Duk da ban iya guda ba mai gida, yau sai na gwada. Ai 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 ai, mai gida, ai man doya ya zama tarihi a cikin girkin abinci na. Ai tun da ƙawata Maman Amina ta gwada min amfani da man kamfanin SAS.
Wani gida mai kika ce na jikina SAS?
Aha, kamfanin SAS, kamfani da suke samar mana da manja da man kuli a cikin manyan mazubi da kuma ƙananu.
Assalamu alaikum uwar gida, ga wani sako zan baki ki bawa mai gidanki idan zai fita ya siyo miki man kamfanin SAS. Manta da man kwalli mai kyawu a baki da kuma ɗanɗano zaƙin zarƙwairar jin daɗin cin kaji da kuma haɗi da wainar fulawa. Za ku same su a wajen ƙananan shaguna da kuma manya da ke cikin kasuwanni.
Babban dilan mu na nan a kasuwar Singa kan Doki, gidan Gago, rumfar Alhaji Khalid Abubakar Sa'adu, ko kuma kira shi 07052424638, ko kuma a Ɗorayi Ciranci Sanadin Arziki Store, ko a kira waɗannan ba kamar haka: 08136337608.
Muna maraba da kyawun kwastomomin mu.
Yalwa Ingilishi Center ce take kira, mai gyara rayuwa da ilimi na zamani.
Shahararriyar makarantar Yalwa English Center, makarantar da ta yi fice a wajen koyar da turanci zalla, sun fara ɗiban sabbin ɗalibai da ke sha'awar koyon turanci tsantsa tun daga matakin farko zuwa sama. Sun tanadar muku ajin Alhamis da ranar Juma'a tun daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma, da kuma ajin Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 11. Makarantar Yalwa English Center na nan a unguwar Yalwa da ke kallon gidan marigayi Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, Goron Dutse. Domin samun fom dan yin rajista, sai a garzaya a harabar makarantar a ranakun Alhamis da Juma'a.
Juma'a daga misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yamma, da kuma ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa 12 na rana. Ko a buga lambar waya 08163206454 ko 08069212157.
Yalwa Ingilishi Center mai farin jini, mai shirin ta tafi domin ba ku ilimi.
نحمده ونستعينه ونستغفره.
A madadin Alhaji Dr. Ibrahim Muhammad Gerawa, shugaban rukunin daraktocin kamfanin Gerawa da Fortune, kwamitin kaddamar da littafin Muwatta Malik wanda aka fassara da harshen Hausa na Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim BUK, wanda aka kaddamar a ranar Asabar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Na mika saƙon bangajiya ga mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Dr. Sa'ad Abubakar na uku, wanda ya samu wakilcin mai martaba sarkin Karaye Alhaji Abubakar Ibrahim na biyu, da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, da mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar, wanda ya samu wakilcin Alhaji Dalhata Abubakar Alhamsat, da ministan sadarwa na ƙasa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Alhaji Awali AA Rano, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Honorable Muhammad Abubakar Mai Fata, wanda ya samu wakilcin Abdullahi Sani Rogo, Alhaji Mele Kolo Kyari, GMD NNPC, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, Alhaji Dalhata Adamu Shehu, Alhaji Isa Muhammad Gerawa, Alhaji Dalhata Shehu Mai Mai, Alhaji Sabiu Umar Garkuwan Kalgo, da wakilin mai martaba sarkin Gombe da na Mobi, Farfesa Ahmad Murtala, Malam Salihu Sagir Takai, wakilin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Dr. Umar Sani Fagge, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Sheikh Harun Muhammad Sani Ibn Sina, Kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Bashir Aliyu Umar, Sheikh Abdallah Usman Gadankaya, Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limaman Juma'a na jihar Kano, da mai masaukin baki, shugaban jami'ar Bayero, Farfesa Sagir Adamu Abbas, da dukkanin al'ummar da suka halarci taron kaddamarwar. Da fatan Allah ya bar zumunci. Sanarwa daga kwamitin kaddamar da fassarar littafin Muwatta Malik ƙarƙashin jagorancin Dr. Umar Ibrahim Indabawa.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin tabawa ranar samu. Wadda gabanin mu kwance rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan rantsar da sabon kwamishina Injiniya Idris Wada Sale, wanda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da a naɗa shi a matsayin kwamishina, ya gudanar da sauye-sauye a cikin Majalisar Zartarwa na jihar Kano. Gwamna Ganduje ya ce sabon kwamishinan an tura shi ne ma'aikatar ayyuka, yayin da kwamishinan da ke ma'aikatar, wato Idris Garba Unguwar Rimi, aka mayar da shi ma'aikatar kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire ta jihar Kano. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta baiwa hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya wa'adin mako guda da su kare kasafin kuɗin su na shekarar 2022 a gaban kwamitocinta ko kuma su tashi a tutar babu. Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya gabatar da naira biliyan 177 da miliyan 179 a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2022. Da yake jawabi yayin gabatar da kasafin a gaban zauren majalisar dokokin jihar, Gwamna Badaru ya ce an warewa ɓangaren ayyuka naira biliyan 91, yayin da a ɓangaren ayyukan yau da kullum aka ware masa naira biliyan 83. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakada Ibrahim Habibu Abdullahi zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda mai dokar barci ya bige da gyangyaɗi wani lauya ya ƙare a kurkuku.
To fa, an kama mai kamawa, saƙon farko kenan daga Muhammad Lariski Tugugu. Haba lauya, kai da ya kamata a ce kai ne mai hanawa, in ji Smart Nazi. Saƙon Hamza na gaske Sauna Kawaji cewa yayi kotu kin yi daidai. Lauya, Allah ya shirye ka, in ji Ahmad Ƙarfi unguwar Dausayi. Allah ya kyauta, saƙo daga Suleiman Dikriz. Tofa duniya juyi juyi, daga Abdul Fatah Garba Gezawa.
Salam Baba Suda, ina muku fatan alkhairi, sako daga Almustafa Sani Ingawa Katsina. Tofa an ɗaure mai ɗaurewa, sako daga Ahmad sai Baba. Za mu karkare da saƙon Saifullahi na Baba inda yake cewa gaba da gabanta Allah ya kyauta.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wata uwar gida ta zargin mai gidanta yana yin takakkiya har gida wajen magabatanta, kuma da ka ya je sai ya cire rigarsa kamar wani jarumin maza za a dambace a ƙofar gida. Amma daga ƙarshe sai ya ci ɗamara da rigar tasa ya dafa kwankwaso ya ringa murguɗa musu baki sai ka ce wata jummala. Ka ji zargin namiji da halin ɗan 50, anya kuwa kin yi bincike kafin auren? To dai ta ce ba za ta iya ba, ta haƙura da auren nasa ya sauwaƙe mata ita yanzu babu wani sauran so da ƙauna da take masa. Har ma kuma ta garzaya gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci ta cikin birni mai lamba 1. Da ke zamanta a ƙofar kudu ƙarƙashin mai shari'a Manzali Tanko, ta kuma gaya wa kotun.
Eh, ya murguɗa wa iyayena baki, ya ci ɗamara, ya musu rashin kunya.
Da me ya ɗamarar, da ɗan kwali ya zo kuma?
Rigarsa ya haɗa ya ɗaure.
To sai dai fa a nasa ɓangaren ya ce shi ne ma bai yi binciken ba, domin ya ce wai auren kisan wuta te da shi ba tare da ya sani ba, lokacin da talauci ya cimma mijinta na baya, yanzu kuma da ta ga arzikin ya dawo take son ta yi masa kome, shi yasa take ta tada tijarar babu ƙaira babu dalili.
Kisan wuta ne, yanzu kuma da arzikin ya fara dawowa kuma shine take so ta kuma.
Shi mijin nata kaga wasu alamu ne na batun koman nata?
Shari'a amma shi ya ɗau nauyinta.
Shiwa?
Yawan mijin nata.
Tun ta ce ka ci ɗamara wai har kana murguɗa baki.
Wannan tun da walinta zai zo sai mai magana.
Batun cin ɗamarar?
Eh?
Wai ta ce ka ci ɗamara da riga.
Tun da aka fara abin nan ni iyayenta ma da ido na ban sa su ba, magana ta da wali ne ke yi, amma tun da an ce za su zo zan to da shaida, ita ma ta to da shaidarta. Gidansu ma wallahi ban taɓa zuwa ba.
Kwata-kwata?
Wallahi tun da aka fara kesin ma ban je gidansu ba.
To daga bisani dai ya nemi kotun ta ba shi damar biko ta kuma amince ta ba shi ɗin. Ko da dai tun a kotun ta ce in ma ya je ba za ta yarda da bikon nasa ba, amma dai kotun ta ce tun da ya nema ta ba shi ya jarraba kafin ranar da za a dawo. Kuma kowa ya je da waliyansa domin kotun za ta yi aikinta a tsarin doka, ala kyauta. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To har yanzu dai muna layin wannan kotun, inda shi kuma wani matashi da aka zarga da satar hitan nan mai tsada ta dafa ruwan zafi a saman banɗakin ‘yan gayu. Da aka kai shi ofishin ‘yan sanda ana tsaka da yin rubutun sitetimen, yallaɓai ya duƙufa yana ta tambayoyi da rubutu. Shi kuma sai ya faki idan yallaɓan ya take a guje ya bar shi da doguwar farar takarda ta rubutu.
Sai ka kani ƙwallo an ajiye ni ana mun statement, kawai sai na gudu.
A division ɗin?
Eh.
Tabɗijan, wannan fa shi ne ƙarfin hali irin na ɓarawan da kan faɗa, kuma dama ai shi nisan kwana aka ce sai da gwaji, ko da dai nasa bai nasara ba, domin fasu masu yallaɓan sun cika wandunansu da iska sun bi shi, sun kuma kamo shi da ƙyar bayan da ya nisa da ofishin ‘yan sandan, ya kuma ji me ya ji.
Zauna zauna ka ɗan huta.
Ya gwiwoyina ne duk sun shiga mun.
Ai miƙar da ƙafar za ka ɗanyi in ka zauna shine za ka ɗan samu relief.
Shi ne suka kawo mun da ƙyar suka dawo da ni shi ne.
Wai a daidai ina suka kamo ka, bayan kayi nisa da division ɗin ne ko tun a kusa?
A'a, na yi nisa da division nan.
To bayan nan dai sun kuma gurfanar da shi a kotun da tuhumar laifin sata ya kuma amsa. Ita kuma kotun ta ce to wata 3 ko taron ₦20,000.
Ita kuma hitar da ya ɗauka ɗin ta koma gurin masu ita, kuma da ke babu kuɗin tarar sai aka wuce da shi gidan maza. Mu dai mun tafi kasuwa mu nemi gumunmu.
Kai jama'a, washin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
Yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Sheltox.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan Lemo akan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Global Community for Human Rights Network, gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
A'a, lafiya, me ya faru ke ranga da guda haka?
Abawa, ai ina rangada buɗa ne domin murnar zuwa siyan fom ɗin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network. Domin nima na zama cikakkiyar 'yar ƙungiyar.
Wannan haka yake, kuma su ma 'yan cikin ƙungiyar ba bar su a baya ba, domin kuwa za su ziyarci babban ofishin ƙungiyar da ke unguwar Sharaɗa namba 7 Ado Bayero House domin su sabunta nasu fom ɗin.
Ga wayanda suka yi nisa da babban ofishin namu, za su iya zuwa ƙaramin ofishi da yake ƙaramar hukuma mafi kusa da su domin su mallaki nasu fom ɗin.
Domin neman ƙarin bayani za a iya kiran wannan lambar wayar 08138296105 ko kuma 09017322129.
Wannan sanarwa ce daga shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, Ambassador Karibu Yahya Lawan Kabara.
Gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
Makarantar Jammaja Academy ta buɗe wani reshen a kusa da masallacin Juma'a na Dakata domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Dakata, Sauna, Kawaji, Zango, Yankaba, Hadejia Road, Tokarawa, Ladanai, Tsamiya Babba, Tudun Murtala da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana siyar da fam a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bawul, amma ajujuwan a kusa da masallacin Juma'a na Dakata suke. Ana buɗe ofishin Jammaja Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno.
Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne, saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi.
Kuma jinyar nan wacce idan mutum ya kamu da ita za a ce masa inda wato kaji ya ce wato kilaya kilaya sale nan ta a wajen mu kyauta ne. Babban ofishin mu a nan Karmami yake, karamar hukumar Gabasawa, gidan sarkin aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 0.
9039627177.
Yana siya, yana siyarwa, yana kuma ba da haya. Kangwaye, gidaje, filaye, dalilin aure.
Mai gida, lissafe-lissafen me kake yi haka?
Eh, ina magana ne akan ƙwararren dillalin nan na garin Kanon Dabo, ma'ana Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Na ji ka ce yana dalilin aure. Ɗanlami Bala Kosawa yana dalilin aure ne?
Eh, wannan haka yake uwar gida. Idan kin ji an ce gatan zaurawa da 'yan mata, shine Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa mai dalilin aure. Bugu da ƙari, Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa yana sayan gidajen gona da gidajen mai, kai har ma da kamfanoni.
Kai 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 kai, turƙa shi. Lallai wannan bawan Allah, Allah ya bashi. Kace a Kanon Dabo yake. To yanzu mai gida ina za mu same shi?
Eh, domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Kosawa a shagon namba B27 kan titin Sheka, Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, Kano, ko kuma a kira lambar waya kamar haka: 08069330278, ko kuma a kira 080 82 80 9600. Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Marabanmu, yanzu kuma za mu je ga jakada Abubakar Sabo, ɗauke da labarin mace da wuƙar nan da aka yi zargin ta daɓa wa ‘'yar unguwarsu Sabuwar Gandu shekar mai ɗaki ta kuma tafi lahira. Yau ta tsaya a gaban alƙali, ita ma kuma fitacciyar ‘'yar wasan Hausar nan Hafsat Idris, aka ci gaba da ta shari'ar ta zargin ta ci kuɗin shutin ta gudu.
Idan mai sauro bai manta ba, tun a ranar 5 ga watan da ya gabata ne wani kamfani mai suna UK Entertainment ta hannun lauyansu Ibrahim Abdullahi Cidi suka yi ƙarar Hafsa Idris ɗin a babbar kotun jiha mai lamba 18 da ke zamanta a Ungwaggo ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf, bisa cewar suna neman Hafsa ɗin ta biya su wasu kuɗi naira 1,300,000 da suke wata yarjejeniya da ita kan cewa za ta yi musu wani TV show, kuma tun kafin a ci Talata da Laraba a aikin ta arci. Kan haka ne suka garzaya kotun suna neman shari'a, sannan kuma ta biya su naira miliyan 10 na dameji da ta yi musu. Sai dai lokacin da aka fara gabatar da shari'ar bata je kotun ba, bata kuma tura wakilci ba, amma a wannan Laraba ta tura lauyanta mai suna Umar Garba Kabara, da zuwansa kuma ya gabatarwa da kotun takardun martani. Sai dai lauyan kamfanin Barista Cedi ya yi suka. Daga bisani dai kotun ta karɓi waɗancan takardu, ta kuma sanya ranar 8 ga watan 12 na wannan shekarar da muke ciki don fara jin shaidun kowanne ɓangare. Daga babbar kotun jiha mai lamba 11 da ke zamanta Miller Road ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu, gwamnatin jihar Kano ne ta hannun ɗaya daga cikin lauyan gwamnatin Barista Abba Lami da Sauran Ɗinki ta gurfanar da matashiyar nan Aisha Kabir, wacce ake zargin ta hallaka ƙawarta mai suna Bahijja Abubakar can a unguwar Sabuwar Gandu ta hanyar soka mata wuƙa a ƙahon zuci. Bayan kuma ɗaya daga cikin ma'aikatan kotun ya karanta mata ƙunshin tuhumar ya kuma fassara mata, sai ta ce sam sam abin ba haka yake ba, bata aikata wancan laifi na kisan kai da ake tuhumarta da shi ba. Daga nan ne kotun ta sanya ranar 2 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki don fara sauraron shaidu. Bayan kuma fitowa daga kotun, mun zanta da lauyanta wanda ɗaya ne daga cikin lauyan hukumar lauyan gwamnatin tarayya da ke kare marasa gata a kotu, wato Legal Aid, mai suna Awwal Abubakar Ringim.
Ta samu kanta a cikin shari'a wacce ike idan an same ta da laifi hukuncin kisa ne. To duk wanda za a yi wa irin wannan shari'ar ya zama dole ne sai an yi shari'ar da lauya. To mu amfanin mu kenan, wanda ba zai bashi da ƙarfin ɗaukar lauya mu zo mu yi masa shari'a sa.
Amma ko da muka waiwayi lauyan da ya gabatar da ƙarar a madadin gwamnatin jiha, Abba Lami da Sauran Ɗinki, sai ya ki cewa komai. Allah kyauta ya kuma tsare mu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sanna Abubakar, kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad, ɗauke da ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, inda muke kan taurariya don samaniya.
A ci gaba da tattaunawarmu da masani Nazifi Umar Alaramma, mun tsaya ne a tazarar hasken taurari yake ɗauka kafin ya zo ƙasa. A wannan mako kuma, za mu ji kowane irin yanayi Allah ya halitti taurari da shi?
Zafi ne da su matuƙa, digiri miliyan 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 na digiri Celsius. Haka zafin su
To da rana misali wane ne yafi zafi?
Tsakanin wa?
Da tsakanin taurari da
Ai ba za ki nemi bambanci tsakanin rana da tauraro ba. Ai rana tauraruwa ce, tauraruwa rana ce. Sinadarin hydrogen ne a cikin su wayannan rana. An sani kuma ko da bom wanda dan adam yake hada hydrogen, shi bom shine mafi ƙarfi. Saboda haka idan atom da atom na hydrogen suka samu collision, suna so su zama abu ɗaya, zuciyar atom da zuciyar atom ta haɗe, shell din ya fashe, to su ture da juna. To wannan yana samar da farfashewa da rugurgujewa irin wanda bamabamai suke yi. To wannan farfashewa da tarwatsewa ita take fitar da wannan ɗumin da kuma tsananin zafi da kuma fesar da harshen wuta.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko me yasa ba a ganin hasken taurarin da rana sai da daddare? Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.